Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar mu Voice of Hausa, inda muke karanto muku littafin mu mai suna Matar Oga, wanda Zainab Dahiru ta rubuta, ni ko Maryam Abubakar Buzuwa nake gabatar muku da karatun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ci gaban karatun littafin Matar Oga. Tana so ta yi kuka amma ta kasa. Shuko dai ya ga hotunansa a wayata. Anya bai gane ina son sa ba? Na shiga uku. Wai ya zan yi kenan? Duka Hafsa ta kai mata. Me haka? Ina ta sallama kin yi tsaye kina kallon waya kamar wacce ta amsa saƙon mutuwa. Firgigi ta yi, shi ne ya kira wallahi, shi ne ya kira, wai zai ci abinci, kuma ki je yana son ganin ki. Ledar ta saki ta zaro ido, tare da dafa ƙirji ta ce wa, Oga boss, mi na yi? Lokacin ƙwalla suka shatato mata, ta ce, ya ce zai miki wani, wai ƙila ke kike sanya ni yawo. Hafsa ya ga hotunansa ko? Dan Allah ke ta hotuna kike yi, idan ya gani ai nake ganin ba zai biyo ta haka ba. Waya ta kuma yin ƙara, duk suka zabara cikin tsoro, suna kallon kallo, ta wurga ma Hafsat, "Ungo ki ɗauka." Ta mayar mata kamar wacce ake jifa da ita a wuta ta ce, "Tab, wallahi ba zan ɗauka ba." Suna ta bayayya har ta katse. Hafsat, mutumin nan ya fi ƙarfi na, ni yanzu damuwata ta yaya zan yakice shi in huta. Wayar ta kuma yin ƙara. Ta goge hawayen tare da saisaita murya ta ce, "Ɗauka." Ta dawo? Abin da ya ce kenan. Ta ce, "Eh," da sauri, ga ta ma. Ungo yana magana. No, ba sai kin bata ba. Amma ina, tuni ta cire ta a kunnenta ta miƙa mata. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ke mayar mata da wayar. Ya faɗa cikin ɓacin rai. Amshi ke yana magana. Ta amsa sukuku. Na ce ki bata waya ne? Ka yi haƙuri. Ta faɗa a hankali. Ya yi shiru. Kin gama abincin ne? Ai bata samo kifin ba. Mun fasa, sai da dare za mu dafa. To ko ba kifin a dafa a kawo man. Gas ɗinmu ya ƙare. Saura kaɗan dariya ta kuɓuce mashi, da ƙyar ya daure ya ce, "A siya mana." Ta yi shiru dai. Ya ce, "Kin ji? Ni dai dan Allah ka yi haƙuri. Rowa zaki mun ya yi kyau." Ya faɗa a hasale ya kashe wayar kamar da gaske ya ji haushi. Yana jira ya ga za ta kira ta yi lallashi. Ta yi zaune da waya a hannunta. Ta zabga tagumi, zuciyarta cike da ƙunci. Me yasa yake da saurin fushi ne? Hafsa ta shigo da sauri tana faɗin, mutum biyu aka turo tafiya da ni Mimi. Ikon Allah, wai da gaske yake? A radumin shiga uku. Da sauri ta kuma fita kada ta ɓata lokaci. Mutane cike 'yan son ganinsa. Haka aka wuce da ita ciki. Kowa ya bi ta da ido. Tana shiga ya haɗa gabas da yamma kamar an aiko mishi da mutuwa. Ya nuna mata kujera ya ce ta zauna. Ko gaisuwar da ta yi bai amsa ba. Ya ce, "For how long ƙawarki ke so na?" Ta zabura ta zaro ido, fitsari ya kusa zubo mata dan firgici. Eh, dama, ke bayani zaki mun ba kama kama ba. Bakinta na karkarwa take magana, tun first year ɗinmu, almost last year ne, tana da samari, duk wanda ya ce yana son ta, ba ta sauraron sa. Korarsu take yi, ba ta ma ba su fuska wallahi. Kin tabbatar ni take so kuma ba yaudara ba? Eh wallahi, ƙawayenku nawa suka san wannan? Ni kaɗai na sani wallahi, ba mu gaya ma kowa ba. Shikenan, tashi ki tafi. Kada ki nuna mata na sani. Har ta kai ga bakin ƙofa ya kira ta. Ta dawo, ya ce, "Daman ina son jaddada miki kada ki gaya mata fa." Ba zan faɗa ba Allah, ki ce na miki faɗa ne, kada ku ƙara fita. To, idan kin je zan kira waya sai in ce ta baki, kafin ki bata, again, kin gane ko? Haka kuwa aka yi. Idanunta har biji-biji suke yi saboda kishi. Hafsa ɗin ta shigo da sauri, Ungo yana magana, ta miƙa mata waya. Wani mugun kallo ta yi mata, idanunta har ruwa-ruwa suke yi saboda ɓacin rai kafin ta ce, "Ki ce mishi ina aiki." Ta zaro ido, ta galla mata harara. Ko ki je can wajen ku ƙarasa sirrinku idan kina ganin hakan bai kyauta ba. Ta buga tsoki tsabar ɓacin rai, sai kawai ya ƙyalƙyace da dariya saboda ya gano kishi ne. Kafin Hafsa ɗin ta mishi magana ya kashe kawai ba tare da ya faɗi komai ba. A ransa yana cewa ya rura wata wutar. Hafsa ta yi tsaye sokoko da waya. She is totally confused on what happening. Ita ta fita a lamarin ta yi fushi, shi kuma ya kashe. Ta fita da sauri amma babu ita babu ko alamar ta. Ta shiga dukkanin friends ɗinsu amma duk bata nan, ga wayar ta ce a hannunta. Ta ajiye wayar ta ci gaba da girki. Zuwa can ta shigo, ko kallon inda take girkin bata yi ba. Ta shiga saka kaya a jaka. Wai Mimi lafiya? Ta mata banza. Da ke fa nake. Ta zabura. Kada ki sake ki ce za ki yi min tsawa, shi ma ina ganin girmansa ne, shi yasa nake ɗauka. Zan bar miki ɗakin ne, kin ga idan ya koma kiranki sai ki zauna a ciki, kada na takura miki, in ji sirrinki. Mimi ta ɗaga mata hannu, cin amana irin wannan ina ne ban ji shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mimi, kada shaiɗan ya sa ki yi kuskure, kin san me ya ce miki? Ina zan sani, ai daga ke sai Allah sai shi. Yanzu ma ba lallai ki faɗi gaskiya ba. Yanzu me kike nufi? Ina nufin bana son na san abin da ya faɗa maki. What? Nan kika koma? Ta kamo ta ganin da gaske ranta ya ɓaci. Na rantse da Allah abin da kike zargi ba haka ba ne. Sai ƙwalla suka shatato mata, tana son faɗa mata gaskiya tana tsoro. Nan tabbas Mimin na iya haƙura da shi, kuma shi zai ɗauke ta mutuniyar banza. Cewa yayi kada na bari ki ƙara fita, kuma duk wanda ya ce yana son ki ko ba kya son sa, in sanar da shi. Yanzu kuma ta ɗaga mata hannu, wannan maganar ce yasa kika fita kina amsa wayarsa? Kafin ta bata amsa, wayarta ta fara ƙara. Yawwa, ɗauka ki tambaye shi. Kut, sai dai ke ki ɗauka ki sa handsfree. Gabanta ya faɗi, ta ɗauka. Assalamu alaikum, ina mai wayar ne? Ta ce ba za ta ɗauka ba, tana zargi na dan na fita na amsa waya. Je ki waje za mu yi magana, bar inda take. Duk suka zaro ido. Ba na son kina gaya mata maganar da muke yi. Pit ta amsha wayarta. Ba sai ta fita waje ba, ni zan bar mata ɗakin ma, amma waya ta ce. It ta kashe ta. Ingiji Hafsa ɗin ta ita kuma Mimi ta biyo ta. Ta juyo a hasale, wallahi idan kika biyo ni zan tona miki asiri, in maki rashin ƙuuu. Basu ankara ba suka ga motoci. Tana ganin SS ɗinsa ta yi baya da gudu. Ta shige ɗaki, Hafsa ta bi ta da sauri, basar waye ko inda suke bai kalla ba. Ya ci gaba da zagaye hostel ɗin ana dube-dube. Mima, abin nan da kike yi zai sa mutumin nan ya gane ki. Har yaushe? Ta fashe da kuka. Ashe haukan banza nake, ke yake so? Wallahi Hafsa kin cuce ni, munafuka ce ke, na tsane ki. Aka kwankwaso ƙofar. Kai kai, ku fito za mu shiga mu duba ɗaki. Ta zabura ta yo waje, saura kaɗan ta yi karo da shi. Ta ɗago ido shade-shade da hawaye. Tana ganin shi ta yi saurin yin baya. Hafsa ta fito, sai kawai ya shigo da sa ƙafa ya mayar da ƙofar. Ta ɗago da sauri ya haɗa fuska. Me kike cewa a waya? Ni kike gaya wannan maganar? Ki ce kada na ƙara kira. Rigimar meye kuke yi? Naga kina kuka, jaka a hannu. Duk illahirin jikinta karma yake yi yanda ya mayar da ƙofar ya rufe. Me mutanen waje za su ɗauka? Tana son magana amma bakinta ya yi nauyi. Ba za ki yi magana ba? Ya fara matsowa. Ta ƙara rikicewa tana baya-baya. Idan kika ƙara matsawa zan riƙe ki. Cak ta tsaya. Za ki buɗe baki ki yi magana ko sai na sanya kin yi da tsiya? Ni za ki yi ma rigima? Ya daka mata tsawa. Dauriya kawai yake yi amma ji yake yi kamar ya rungume ta a jikinsa. Ya tsare ta da ido, kanta a ƙasa, ta rasa inda za ta sa kanta. Zuwa can ya tuna tare yake da mutane fa. Ya juya da sauri ya buɗe ƙofar. SSN na manne jikin ƙofa. 'Yan wahala ya kalle ya ƙara haɗa rai. Ya ce ban wuri. Da sauri suka dare. Hafsa tana can rakuɓe can gefe, idanunta duk sun yi laushi kamar ita ma tana son yin kuka. Ya nuna ta da hannu ba tare da yayi magana ba ya juya ciki. Da sauri cikin SS ɗin wani ya hanzarta cewa ke ki shiga ciki, oga na magana. Har tuntuɓe take yi don sauri. Wannan lokacin ƙofar a buɗe ya barta. Ya mayar da hannuwa ya rungume a ƙirji kafin ya gyara tsayuwarsa. Hafsat, rigimar meye kuke yi? Kan bala'i, wato ya ma san sunanta, ita ko sai dai ya ce ke. Ita ma Hafsar mamaki ta ji da ya ambaci sunanta. Wani mugun kallo Mimin ta mata tare da nuni da ido cewar kada ta yi magana. Ya ɗaga ma Hafsa tsawa, da ke nake magana, yaya za ku mayar da ni sakarai? Ita ta yi shiru, ke ma kin yi min banza. Idanunta na kan Mimi, ita kuwa sai girgiza kai take yi. Wallahi kika yi min ƙarya sai ranki ya ɓaci. Tell me what going on? Ya tambaye ta cikin ɗaurewar fuska. Bakinta yana karkarwa ta fara magana. Kiran da kai ne ka ce na fita daga waje, shine ta ce man. Na ce miki me? Ba sirri za ku yi ba? Na ce zan bar mata ɗakin ne don ku ringa samun damar yin maganar ba tare da na ji ba. Sai ki bashi nambar ki, wallahi ban ƙara ba da wayata a yi magana. Ta ƙarasa maganar tana tura baki. Ba zan kira wayar tata ba. Da taki za mu yi magana, kuma in ƙara kira baki ɗauka ba, ki ga yadda zan yi da ke. Ya kira ɗaya daga cikin SS ɗinsa. Za ka tsaya a ƙofar ɗakin nan daga yau, duk inda za su je za ka raka su, kafin a samu wanda za ku ringa shifting. Ya ce Hafsa, duk abin da kuke buƙata ki min waya. Da sauri Mimi ta kalle shi, duk maganar da yake yi idon sana kanta, suna haɗa ido, bata san lokacin da ta galla mashi harara ba. Da sauri ya juya, kada ta gane zai yi dariya. Yana fita ta yi kan Hafsa tana bala'i, wallahi ko bataliyar sojoji zai kawo sai na rabu da ke. Mimi, ki zauna mu yi magana cikin fahimta, duk za ki rikita abubuwa. Na tsane ki Hafsa, ƙyale ni. Ki je na bar miki shi, bana son sa, wallahi kina son sa. Gashi na so ya makanta ki, yana neman kurumta ki, haukata ni zai yi. Na ce haukata ni zai yi. Toilet Hafsa ta shige ba tare da ta san me za ta yi ba, wannan masifar ta ishe ta.
Katifa ta faɗa tana kuka. Na yi da na sanin jin son mutumin nan, ba na son tuna shi a rayuwata. Na tsane shi, na tsani Hafsa. Ya dafa kai. Dole in auri yarinyar nan, wallahi ina son ta. Ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ji yake yi kamar ya koma hostel ɗin. Duk yawan mutanen da ke son ganin sa, sallamar su yayi. Ya kira SS ɗin da ya bari ƙofar ɗakin nasu ya fi sau shidda, amma ya rasa tambayar da zai yi mishi. Gashi ta kashe waya kuma baya da number Hafsa. Ya dafa kai, wannan yarinyar rigimar ta yi yawa wallahi. Ya fito daga ofis rai ɓace yana shiga mota. Direba ya ja, sauran motocin suka mara masa baya. Tafiya suke yi har suna neman barin gari, sai da direba ya ce, "Yallaɓai, ina muka yi?" "Kai ni guest house, ka ajiye ni, ka faɗa wasu Abdul su tafi gida, zan neme su. Bana son kowa ya san ina nan. I need privacy." Baya son yarinyar nan ta gane shi ma ya kamu da santa, baya son ko ƙawarta ta sani. Kwance yake shiru yana nazari. Ba ƙaramin so take yi mishi ba, irin wannan mugun kishin yake so ga mace, yana son mace mai kishin sa. Yayi zumbur ya tashi zaune. Dabara ta faɗo masa, ya kira SS ɗin ya ce, "Yi sallama ka kira yaran nan da ke ɗaki, ka ba ɗaya wayar." Hafsa ce ta leƙo. Ta ɗan runsuna, "Ina wuni, lafiya? Ga oga zai yi magana da ke." Mimi da ke kwance tana kuka ta tashi da sauri, wani sabon kishin ya turnuƙe ta. "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam. Na san ke ce zaki karɓa ai, ki mayar masa da wayar." Ta miƙa mishi tare da cewa yana magana. Ya karɓa da sauri yana rusunawa kamar yana kallon sa. Ɗayar zaka ba wayar sai ka ɗan buɗe mata ido saboda tana da taurin kai. An gama yallaɓai. Ya kalli Hafsa. "Zan iya shiga ciki?" Ta zaro ido, "Lafiya dai ko?" Ya shamur. "Taso man ƙawarki, me sunanta?" Har lokacin kallon shi take yi ta ce, "Mimi." Ya daki ƙofar da ƙarfi. "Ke Mimi, taso nan da sauri." Ko farar kura bata kai ta tsoro ba. Firgice ta ƙaraso gabansa, fuska jawur, idanuwa share-share da hawaye. Ya ƙara tamke fuska. "Ungo waya." Ta turo baki ta miƙa hannu za ta juya ciki, ya ce, "Ina za ki je da waya na? Ki yi magana ki a nan." Ta galla ma wayar harara da ƙyar ta ce, "Ina ji. Wai dan na kira ƙawarki duk zaki bi ki tada hankalinki? Idan baki yarda da ni ba, ita ma baki yarda da ita ba. Kukan na menene? Kina zargin zan ce ina son ta ne?" Gabanta ya faɗi, hankalinta ya fara dawowa jikinta, ganin ta gama bayar da kanta. Kada fa ya gano ta. "Ba za ki yi magana ba? Ni fa ba abin da nake nufi kenan ba. Shi kike nufi. Au, wai har yanzu kukan kike yi? Okay, let's do this. Zan zo bayan isha'i za mu yi magana. A gabanta zan wanke kaina in wanke ta. Dan ba na son zargi. Ba sai ka zo ba, na gane. Ke za ki tsara min abin da zan yi ne? Ka sallami wannan dogarin daga ƙofar ɗakin mu, domin idan kika ga ya bar nan to kin fahimce ni, kin daina wannan rigimar. Ke kin raina ni ko? Ba kya tsoro na. Ke ki ji tabarmar kunya da hauka. Ni yayi wa laifi, ni yake yi wa faɗa. Ba zan ɗauki wannan rigimar taki ba. Ki kunna wayar ki kuma. Ai ba caji. Akwai wuta, ki je ki saka ta kuma ki kunna. Na baki minti 2." Ya kashe waya. Ta miƙa masa ya amsa, ita kawai yake kallo. Ashe duniya akwai mai iya yi wa oga magana tsaitsaye haka? Kallon yarinyar kawai yake yi. To me alaƙar shi shi da ita? Ga iya saninsa, Dakta baya da hurumin sauraron wata mace, kuma da alama babu wata alaƙa ta jini. Me yake shirin faruwa kuma? Me yasa ya ce Dr. Anka baya da hurumin sauraron mace? Suna shiga ɗaki ta kalli Hafsa, "Wai me ya faɗa miki a waya, kuma me ya ce da ke a ofis ɗinsa?" Kin sauko kenan. Wannan tambayar ya kamata ki yi min tun farko. Yanzu gashi ya gama sanin abin da ba kya so ya sani. Ba abin da ya sani, kawai ki ba amsa. Sai kin min alƙawari ba za ki taɓa sanar da shi ba, kuma na san halinki. Kada ki nuna mishi ko a fuska. Ba zan yi ba, faɗa min. To wallahi ya ga pictures ɗinsa a cikin wayarki. Duk abin da ke wayar nan ya gani. Tambaya ta yayi, for how long kike son sa? Na shiga uku, ta dafa ƙirji. Ai kina da matsala Mimi, kawai kin firgita kanki, kin rikita ni, shi ma wallahi kin rikita shi. Kin rikita shi ne yasa muka gan shi ya zo, ko baki lura ba, wani zagaye-zagaye da ya shigo nan yake yi. Kin san dai kwamishina sunkutukum kamar Dr. Anka ba zai zo hostel ɗin nan kawai ba. Mimi ke in ba ƙaramin so yake miki ba, waye zai iya jure duk abin da kike yi mashi ya kwashe lafiya? Wallahi SS ɗinsa kallon ki yake yi, amma ya kasa ɓoye mamakin sa, kina mishi magana a gadarance. Na gama mutuwa yanzu. Me ya shawara Hafsa? Can ta juye miki. Kai haba dan Allah ki haƙuri. Na yi kuskure, ki ban shawara. Shawara ɗaya ce, ki wayance ki nuna baki san ya gane ba, tunda baya son ki sani. Tunda babban matsalar ba mu tabbatar shin yana son ki ne ko kuwa me yake nufi ba. Ta dafa kai ta ce, Hande in bone. Da sauri ta kunna waya, daman cikin nema yake. Tana gama button Kiran sai ya shigo. Hafsa ta ƙyalƙyace da dariya tare da faɗin, "Aiki ga mai ƙare ka." Ta galla mata harara. Saura kaɗan kiran ya tsinke, ta ɗaga ba tare da ta yi magana ba. Ke kin raina ni ko? Ban isa in ce ga abin da zaki yi ki yi shi cikin time ba ko? Sai yanzu zaki kunna wayar. Wai me aka miki ne kike wannan rigimar? An gaya miki ni ina ɗaukar raini ga yara ne? Sai ana magana ki yi wa mutane banza saboda ni kin ɗauke ni suda ko? Ka faɗa wa wannan SS ɗin ya bar ƙofar ɗakin nan domin tsayuwarsa ya haddasa mana gulma da sa ido. Ke za ki tsara min abin da zan yi? Kai, wannan mutum da faɗa yake, kamar ya karanci zuciyar. Idan zuciyarki ta karanta miki ina da faɗa, zan wahalar da ita. Bata san lokacin da ta yi dariya ba, sai kawai ya yi shiru yana sauraron ta. Hafsa na gefe tana cin abinci, ta tsare ta da ido. Kin mayar da ni mahaukaci ko? Ni dai dan Allah ka yi haƙuri, ni kam na gaji. Kin gaji da ni? Ba haka nake nufi ba. Me kike nufi? Kai kana da tambaya wallahi. Ke kuma kina da taurin kai, ta ce. Yaushe za ku fara exams? Next 2 weeks, insha Allah. Zan zo an jima bayan isha'i. Ina? Ta faɗa da ƙarfi tana zaro ido. Kada ki fasa min kunne don murna. Wallahi ba murna nake ba. Ya ƙyalƙyace da dariya yana son yanayin Hausarta ta Fulani. Sai na zo. Ya kashe waya yana dariya. Ta kalli Hafsa. Ke wai zai zo da isha'i. Ta miƙe. Haba, bari in fara shiri, yau za mu fara zance. Ina da babban baƙo. Ta kai mata duka ta goce tana dariya. Munafuka, ji yadda kike wani fiki-fiki da ido kamar kin razana, irin daɗin nan zai kassara ki cikin rai. Shi ma cewa yayi wai ina murna. Ta kamo hannunta ta sanya a ƙirji. Saurara ki ji yadda ake man lugwade. Ta ƙyalƙyace da dariya. Haba, it is normal. Ni dai mutumin nan ya fi ƙarfi na Hafsa, wallahi ina son sa daga nesa amma yanzu na fara jin tsoro. Idanunta suka yi narai-narai alamar kuka. Ha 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 ha. Ai da kallo gaba, dan da alama ya shirya baki tashi soyayyar nake gani fa. Mimi ta ƙara rikicewa, cikin ta ya ƙara ɗorar ruwa, ta fashe da kuka. Wallahi na ji kunya ne kam, na rako mata, zai ɗauke ni bani da aji. Kowace mace ana cewa ana son ta, kenan yanzu ni na ce ina son sa? A'a fa, in ji waye? Yaushe kika ce kina son sa? Gashi ya tambaye ki for how long nake son sa? Kina da matsala, wannan fa ba damuwa ba ne. Damuwa ce wallahi. Har yaushe me yayi saura? Haba Mimi, kamar ba mace ba? Ai nuna mashi zaki sam, baki ma san me yake nufi ba. How? Yawwa, ba pictures ɗinsa ya gani ba? Eh, ai yanzu zai so ya gane soyayyarsa ko? Eh, to sai ki danne kamar ya. Hafsa ta ƙyalƙyace da dariya. Yau na zama malama, bari ki ji yanda zaki yi. Ta runguma Hafsa, haƙiƙa kin wuce ƙawa, ke ƴar uwa ce, haka zan yi, wannan shawara ta yi. Hafsa ta kama dariya ta ce, ɗazun kuma fa, ni munafuka ce ko? Ni kan bani da abin da zan ce sai dai ki bani wuri in zuba abinci in ci, in zuba wancan dogaran, kada mu shiga haƙƙinsa. Hafsa na leƙawa ta ga bata gan shi ba, ta dawo. Ke wallahi ya tafi. Da sauri ta miƙe don tabbatarwa, ta dawo da gudu. Suka rungume juna suna murna, sai ga su Rahama da Maryam M. Ali sun shigo. Kai, wai yau lafiya kwamishina ya zo muku, an ci har SS ya bari. Rauda ta shigo da gudu, me ke faruwa ɗakin nan? Mimi ta kalli Hafsa, ita ma ta kalle ta. To mu ma dai ba mu sani ba, mun dai gansa amma muna zargin kamar ɗakuna za a gyara. Namu kuma ya fi matsala, shine yasa suka yi masa gwaje-gwaje. SS ɗin da ya zo kuwa da su ba nan kaɗai ya tsaya ba. Ina tunanin duka layin ne kawai dai. Nan ne ɗakin ƙarshe shi yasa, Rauda ta ce. M Ali ta ce, to Allah ya sa hakan ne. Mimi dai kowa ya san miskila ce, in ba Hafsa ba babu mai lokacin su. Hasali ma bata ce komai ba. Ta ci gaba da cin abincinta. Rauda da Rahama suka tafi. M Ali ta samu plate ita ma ta zubo abincin tana ci. Mimi na gamawa ta faɗa toilet ta yi wanka. Ko da ta fito M Ali ta tafi. Ta kalli Hafsa ta ce, sun gama haddasa mana surutu. Wallahi kuwa. Ana gama sallar isha'i, ita ko sallama sallar bata yi ba, kiransa ya shigo. Miss call uku, a na huɗun ta ɗauka. Ai na san sai kin man yanga, na san haka. Sallah nake fa, ta faɗa a hankali. Ki fito gani ina jiran ki. Ko ciki zan shigo? A'a, jira ni gani nan zuwa yanzu, ta faɗa da sauri. Ya gimtsa dariya. Oke, ina jira. Hafsa mu je. Mu je ina? Wallahi ba zan je ba. Hada wallahi, ta zaro ido. Ya yi kyau. Ta ɗan fesa turare kaɗan ta fita cikin fushi. Ta duba ta ƙara dubawa, ko alamarsa babu. Ba a fita a tsaya waje, doka ce, amma ga mamakinta ba wanda ya hana ta fita gate. Ta kalla har tsoro ya fara kama ta. Ta juya za ta shiga ciki, kiran sai ya shigo, da sauri ta ɗaga. Ina kike tafiya ne kin bar ni a zaune gani cikin gate ɗin fa?
Gabana kika wuce. Ta ce me? Zaune yake bisa farar kujera, mai gadi ko da ya shigo suka shige ciki. Bata gan shi ba, masu gadi duk sun shige ɗakin su. Cike da tsoro da mamakin mai kwamishina ke yi haka. Malama, kin bar ni a zaune, ke makauniya ce? Da sauri ta juyo. Inna lillahi, wai kai ne zaune a nan? Ta faɗa tana mamaki. Ni wallahi na fara ɗauka zolaya ta kake yi. Yayi murmushi. To kin gasgata yanzu ko? A nan za mu tsaya a cikin wannan littafi mai suna Matar Oga, za mu ci gaba gobe insha Allah. Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi mana like, sharing da barin ra'ayoyinku a comment. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ku kasance cikin na farko da ke samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.